Sheikh Musa Sadi Sunna ya bayani ga yadda manzo Allah yi, ga yadda manzo Allah yi, ga yadda manzo Allah yi, ya kalubalace kowane malami ne ya zo ya ce ba haka ba ne, ba wani malami da ya zo ya karyata shi. To nan kaga tunda addini bai hana sulhun ba, kaga nam.
Har dai da bakonka na jiya na ji ya ce ba addini ne ya kawo shi ba. To ko da za a ajiye addinin a al'adance, zub da jini ai ba da kyau.
Ba da kyau.
Zub da jini ai ba da kyau ko a al'ada. Duk wanda ka ji na irin wannan magana akwai wani abu a zuciyarsa. Wallahi tallahi. Ko dai shi yana ganin shi ya fi dacewa a nema ya wannan harkar ba a neme shi ba, yana jin wannan haushi ya zo ya yi wannan magana. Ko kuma dai akwai wata hassada dai a gefe. Ni abin da na ajiye kenan, amma wallahi ko arne wanda baya sallah ya zo yau zai za mu samu sauƙi ta dalilinsa, dole mu marhaba mu dafa masa wallahi tallahi. Ka gani?
Mun gode maka Alhaji Sani daga Makka. Wai ko arne ne zo zai yi ƙoƙari a yi sulhu, wai suna nan tare da shi, balantana ce malami musulmi wanda yake ya shiga wato cikin sha'anin yana so a gan an daina wannan kashe-kashe da da jini. Alhaji Sani daga Makka ma wai su kuma abin da suka fahimci kenan. Sannan ya ce wai jiya ba ko mu Cable FM wai ya ga alaman hasada tare da shi. Wannan kuma shi abin da Alhaji ya fahimce kenan daga Makka. Ga wani kira nan, salamu alaikum. Salamu alaikum. Me kira ya?
Alaikum salam wa rahmatullah.
Da Allah amsa sallama, ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Abu Mu'az.
Daga ina?
Ina kira daga Adamawa.
To, don wai magana.
To, ina maka fatan alkhairi tare da Malam Musa.
Godiya muke.
Masha Allah. Don Allah, Mr. Fuad.
Na'am.
So da dama idan na soma magana ana ɗan katse ni, don Allah taimaka in dai ban sauka maudu'i ba.
A'a, ai kai ba kake kan shiri ba, shi yasa in ka zo zaka karɓi shirin dole mu sauke ka. Shi yasa me ka tambaya? Me ka tambaya dan wa? To kaga
Cikin wanda ban fahimci abin da yake tafiya ba, amma yanzu gaskiya da Allah da nake jin bayanan kwanan nan ina ƙara fahimtar wasu
Samu haƙuri, ka ce a farko kana cikin wanda ba ku fahimce wannan maganar sulu ba, ma yanzu ka fahimta. Me ya fahimtar da kai yanzu?
Yawa, sauraron bayanan da shi Malam Musa yake yi da kuma waɗanda suke yankin gurin suke yi, ina ƙara fahimtar wasu abubuwa. To amma babban matsalar, Mr. Fuad, matsalar nan yana faruwa ne daga ɓangaren malamai. Alfarman da nake nema da Malam Musa, don Allah, kamar da yake iya ƙoƙarin fahimtar da al'umma, ba za a haɗu gaba ɗaya sai an yadda 100% ba. To yanzu za ka ga akwai ɓangaren malaman da su kuma za su na ɗaukan zafi suna ba da hujjojinsu kan wannan matsalan. To in son samu ne su ma Malam Musa ya yi takanas ta Kano, ya je ya same su a matsayin 'yan uwansa musulmi, ya ba su hujjan shi, su ma su ba shi nasu. In dai Allah aka nufa a ƙarƙashin matsalan nan za a samu mafita. Amma yanzu mu mun zo mun saurari Malam Musa, mun ji hujjan shi, wani ya fito shi ma musamman wanda yake yankin gurin shi ma ya ba da nashi hujjan. To zaka ga kan mutane yana ta garuwa. Ko ba komai a halin da ake cikin nan, su waɗanda ake so a yi sulhu da sunan 'yan uwanmu ne 'yan ƙasa. Idan ka ɗauki shekaru 10 ko 20 a baya suna cikin al'umma, suna sungullolinsu da al'umma. Ko da yanzu a ce tsakaninsu da sojoji ne suke faɗa, ba sa taɓa mutanen gari. Za ka yi fatan a matsayinsu na 'yan ƙasa su ma ya za a yi inda za a daina kashe su saboda su samu su yi rayuwa cikin al'umma. To amma idan abun ya zamanto gaba ɗaya burinmu a kashe a kashe ne, wannan abun ba wasu 'yan ƙasa ake kashewa ba. Kuma musamman duk inda kai da mutum duk barnan da yake zai ce maka shi ya yadda shi musulmi ne. Ba wai ya yadda shi ya zama kafiri don yana kashe mutane ba. To wannan abu ne mai kyau wanda idan za a yi sa. To amma malaman da su ma suke ba da fahimta su ce ai a shari'ar musulunci ba Yadda a yi sulhu da irin mutanen nan ba, to ya kamata Malam Musa ko da ƙalubale ne ya ce, "Malam wane, tunda baka yarda da abun da nake kai ba, ba dole ka yarda da nawa ba, ni ma ba dole in yarda da naka ba," amma don a samu hujja da maslaha, to ina gani ya kamata dinga tinkaran irin malaman nan. Shine abun da ya kamata.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi, domin wannan shi ra'ayin shi ba ya zo ya kawo, ya mun bar shi kan ra'ayin nan. Na'am.
Mustapha Art, shi dan uwa ya kamata ya fahimci kafin fa mu zo mu yi wannan karatun kusan kwana 7 muka ce cikin malamai waɗanda suke sanannu, waɗanda suke faɗar against to abin da muke ga gayyata inda wanda bai karɓa.
Gaskiya ne.
Akwai wanda ya karɓa?
Ba wanda ya karɓa, babu.
Ba wanda ya karɓa. Kuma cewa ne a haɗu in ana so a cire al'umma daga rudani, wani ya zo a haɗu a karɓa a tattauna, kuma har yanzu fa Ba wannan ƙalubalen yana nan.
babu.
Malaman da suke cewa ba a sulhu da 'yan ta'adda, ina so su ba al'ummar su jawabi a guraren karatuttukan su tunda babu wanda ya zo. Shin abin da aka yi wa annabi a Makka da sahabbai ta'addanci ne ko ba ta'addanci ba ne? An yi sulhu da waɗanda suka wa annabi haka ko ba a yi ba?
Ban tambaya.
Sannan ta'addancin waɗannan shine mafi sharri ko ta'addancin da aka yi wa annabi da sahabbai?
Ya salam.
Sannan Yahudawa da nassin Qur'ani ‘yan ta'adda ne ko ba ‘yan ta'adda ba ne? Ana sulhu da Yahudawa ko ba a yi? Ita ce tambayar da nake so in ba. Duk dalilin da suka bayar na yi sulhu da wa'ancan da annabi a Makka da wa'annan Yahudawan tare da kashe annabawan Allah, to wannan shine dalilin mu na ayi sulhu da wa'annan.
Mun gode maka. Ga wani kira na. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, ba mu san me ya sami wannan kiran ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke kira, daga na ke kira?
Yawa, kana magana da Ahmad Yusuf daga Kano.
Daga Kano, to Malam Ahmad Yusuf, bismillah.
Allah to, Mr. Fuad, ne muku fatan alkhairi.
Muna godiya. Kuma muna maka fata alkhairi.
Nake da shi a ga shi malam.
Na'am.
Tambaya ta farko shine, shin malam ya amintu da cewa waɗannan 'yan ta'adda su Bello Turji cewa sun gagari gwamnatin Najeriya ne?
Akaramakallahu, shi fa maganan yaƙi ba fa akwai lokacin da ya kaji yanzu da annabi ya yi sulhu da Qurayshawa a lokacin yana iya yaƙi ko bai iyawa?
Yana yaƙi, amma kuma a
Yana iya yaƙi, ya kaji, ba wai yana yaƙi ba, zai iya yaƙar su ko ba zai iya ba?
Ya yi yaƙi a lokacin Badar ma.
A'a, ba ma ya yi yaƙi a lokacin ba. Ya kaji a lokacin ya kaji, ba ma wai a yaƙi kafin ba, a lokacin da ya zo zai shiga garin Makka suka ce ba zai shiga ba. Zai iya yaƙi a lokacin ko ba zai iya ba?
Zai yi yaƙi, amma a lokacin gwamnati ce da gwamnati.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ai za mu zo da ku, ka gane? Ya haƙuri, za mu zo da ku. Abin da ke nuna zai iya yin yaƙi lokacin A'a, to ai bai kamata in bakka ba ka kammala a nan gabar.
Da malam ya bari na gama
Saboda kakka shigo da wani abu, saboda asali kai da ka zo, ka yi haƙuri, asali kai da ka zo ba tambaya ya kamata ka yi ba ka ce in baka amsa, kai ya kamata tambayar da ne ka ba da amsa. Mustapha, ba haka ba ne?
Eh, domin kai su suna ja da abin gaskiya ne.
Tambayar ita ce, shin waɗannan mutanen 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba ne?
'Yan ta'adda ne.
Yawwa, haka ne?
Haka ne.
Da ta'addancin su wa'incan mutanen da suka yi wa annabi da sahabbai, da ta'addancin wa'innan, wanne ta'addanci ne fi girma?
Ta'addancin su ya fi girma.
To shikenan, ci gaba da bayaninka.
Na'am, yawwa, to amma a wayancan ayoyin kafin ma ne wannan, barin karasa wannan.
Tunda malam ya da mu baya. Wancan tambayar da malam ya kawo ayoyi da suke nuna ya kamata a yi sulhu, wanda ba ma ja a kai. Amma kuma bai kawo ayoyin da suka nuna a yaƙi waɗancan kafiran ba. Waɗancan kafiran da malam ya kira su da 'yan ta'adda, wanda mun yadda 'yan ta'adda ne, ai akwai ayoyi a cikin Alkur'ani da suka yi nuni akan cewa ya kamata su ma a yaƙe su. Daga ciki, fa idan salakal ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad. A can kuma Allah cikin suratul Tauban ya ƙara kawo aya wadda yake cewa wa innakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra.
Wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri.
Faqatilu a'immatal kufr innahum la aymana lahum la'allahum. Ana ji? Assalamu alaikum.
Ana jinka.
Ana jinka, ana jinka, yi magana.
Yawwa, sai Malam ya ce ala tuqatiluna, afwan, Allah ya ce ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasul wa hum bada'ukum awwala marra atakhshawnahum wallahu. To da ayoyi makamantan haka wanda suka nuni cewa ya kamata a yaƙe su, ko da akwai ayoyin da suka ce ai sulhu, ai akwai waɗanda kuma suka ce ai yaƙi. Ɗaya kenan. To wannan tambaya ta ni, tambayoyin da na zo da su ba wannan ba ne ba, wanda malam ne da ni baya. Shine, shin waɗannan 'yan ta'adda ya sun fi ƙarfin gwamnati? Malam ya amintu kafin ya shiga sulhun kokwa?
Ita ce tambayar ka?
Ɗaya kenan. Amma amsar tambayar ni ma kamar da na ba malam amsa iri guda ɗaya cewa eh 'yan ta'adda ne, sai ya ce min eh ya gamsu ko eh a'a bai gamsu ba. So da tana da
A'a, to wannan ai ba saɓani tsakanina da kai, kuma ita kalmar ɗan ta'adda ai kalma ce da take da faɗi. Yanzu ka san masu zage-zage guda biyu, annabi ce al-mustabbani ma qala fa alal eh
Kan mu ja lokacin, tunda malam ya gamsu cewa ba su fi ƙarfin gwamnati ba. Ba su fi ƙarfin gwamnati ba. So ya halatta a yi sulhu da ɗan ta'addan da bai fi ƙarfin gwamnati ba, wanda gwamnati tana iya maganin shi? Tambaya ta ta biyu kenan. Tambaya ta ta uku. Yawwa. Assalamu alaikum.
Dan wa muna jin ka, yi magana. Malam na jin ka.
Tambaya ta ta uku ita ce, waɗannan akwai bambanci tsakanin larura ta hukunta a yi abu da kuma ana da damar da za a iya kawar da shi kuma a ƙi kawar da shi. Wannan na san malam ya gamsu da wannan.
Shai, kana tare da mu?
Ina tare da ku, rubuta nake ne Mustapha.
Yana rubutawa, na'am.
Yawwa.
Muje.
To wannan tambaya, na'am.
Ka gama tambayoyinka?
Na'am.
Ka gama yanzu?
Na'am.
Da labarin tambaye ka ɗan uwa, ya haƙuri. Dan Allah, wace jiha kake ciki a Najeriya?
A jihar Kano nake.
A wace local government kake?
A Kumbotso nake.
To kaga Mustapha, ɗaya daga cikin dalilai bakwai da na faɗa maka, duk wanda kaga ya zo ya ce kar a yi, to bai rayuwa inda bala'in yake.
A ba cewa ne kar a yi ba. Afuwa.
A'a, shi ne ai.
Da na shigo ban ce kar a yi ba, tambayoyi na ce zan yi. Saboda
Amma a'a, tambayoyinka suka nuna, shi yasa malai faɗi haka, tambayoyinka nan suke nuna haka
nan. Ai da kamata sai ya tambaye ni kamar da na tambaya cewa ni na gamsu ai sulhu.
To yanzu tun da ka ce a tambaye ka, ka gamsu a yi sulhun ko baka gamsu ba?
Yawwa, akwai bambancin da ka gamsu a yi sulhu da kuma akwai sulhu a addini da 'yan ta'adda wanda gwamnati tafi ƙarfin su. Idan har
Wanda gwamnati tafi ƙarfin su ko suka fi ƙarfin gwamnati?
A'a, wanda suka fi ƙarfin gwamnati ya halatta a yi sulhu da su saboda maslaha.
To ina saboda maslaha.
Amma wanda gwamnati Wanda gwamnati tafi ƙarfin su ya halatta su kuma a yi sulhu da su.
Ko in gama gaba ɗaya? Saboda ta ƙarshen shawara ce zan ba malam. Ta ƙarshen shawara ce, shi yasa ban kawo ta a tambayoyi ba.
Ina jin ka.
A'a, tambayoyin sun kare, ta ƙarshen shine ce shawara ce.
Eh, shine nace mai shawarar ka.
Zan iya kawo ta ko sai malam ya gama wannan ɗinsa?
A kawo ta mana in ji, in za ta ɗauku ba sai in ɗauka, amma ba za ta ɗauku sai in ajiye maka kayan kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To shawara ita ce, su galibi 'yan siyasa sukan yi amfani da malamai a wurare daban-daban saboda ganin cewa malamai har yanzu al'umma suna amintuwa da maganganunsu. So, sannan to wannan sulhun in ya tabbata gwamnati ta gaza wajen yaƙarsu, so don menene bai zai sa su gwamnatin su wakilci kansu ba sai sun sa malami wanda ake ganin mutuncinsa su yi amfani da shi su zubar mai da mutunci?
Farko ka gana daga cikin abin da ba ku sani ba dalilin shigar mu cewa a gyara matsalar. Ka lura yanzu kafin in shiga waye ya fara shiga?
Dr. Ahmad. Na'am.
Dr. Ahmad Gumi ko kana da saɓani da shi, na nufi da Allah abin da aka yi ittifaqi babu saɓani. Ba mutum ba ne da duniya take gabansa da wani zai iya ruɗarsa da ita.
Gaskiya ne, na yadda da wannan.
Shi kana lokacin da ya shiga 'yan siyasan yaudarar shi za su yi?
Ai shi 'yan siyasa ba su suka sa shi ba.
A'a, misali na ce maka ai abin da ya sa bai yiwu ba da ya shiga.
Na'am.
Goyon bayan gwamnati ne ba a samu ba a wancan lokacin irin yadda aka samu a yanzu. Kuma har yanzu da ake waɗannan aikin ka ɗauka cewa bai goyon bayan abin. Kuma duk inda na samu kaina ina faɗa in ce yana da falala a kan mu akan aikin nan saboda shi ya fara kafin mu fara. Ɗaya ke. Abu na biyu, ku gane cewa ba malami ba ko annabi ne kai ana iya maka rufa-rufa akan abu. Allah bai ɗora maka binciken zukatan mutane ba, abin da ya bayyana gare ka na abin da mutane suka bayyana maka na
addini. Ya zama malami yana aka kawo mai matsala ya kai Sosai kafin ya
Ya haƙuri malam. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ka san a Najeriya yanzu gwargwadon zagin shugabanni da kake da cin mutuncinsu, gwargwadon yadda jahilai ke ɗaga ka a matsayin malami.
Na'am.
Haka ne? Yanzu akwai tambaya guda ɗaya in na maka da wuya ka iya ban amsanta, ko aljanna da makullinta za a baka.
To Allah ya sa ban na sani zan faɗa, in ban sani ba zan ce ban sani.
Yanzu abu ne sananne a gurinka. Ni na san cewa kai ka san shugabanni kana da haƙƙi a kansu a matsayinka na ɗan ƙasa.
Gaskiya ne.
Da labarin tambaye ka, shugabanni na da haƙƙi a kanka ko ba su da shi?
Suna da shi.
Me haƙƙin shugabanni a kanka?
Na daga ciki shine yi musu addu'a.
Ba ai tambayar ka ne kawai. Yi musu da'a sai me?
Musu da'a, akwai taimaka musu da addu'a kan aikin alkhairi.
Eh, to yanzu in ka fahimci daga ciki akwai wannan abin da suka ɗauko na ayi sulhu sharri ne ko alkhairi?
Alkhairi ne, amma shine ake cewa idan a musulunce in sun fi ƙarfin 'yan ta'adda, ɗan ta'addan da aka fi ƙarfinsa.
A'a, wannan ba shi nake maka magana ba. Abin da nake cewa tsakaninka da Allah.
Tambayar da ne a Malam bai ban amsa ba shine.
Ya yi haƙuri. Ya haƙuri, ai zan dawo in baka amsa. Ai na rubuta tambayoyinka, zan dawo zan baka amsa. Tsakaninka da Allah mafi yawancin 'yan Najeriya, haƙuri. Zan dawo zan baka amsa. Tsakaninka da Allah mafi yawancin 'yan Najeriya, shugabannin da suke akan addu'ar da suke akan shugabanninsu, addu'a mai kyau suka fi ko muguwar addu'a?
Muguwar addu'a suka fi.
Allah ya kiyaye, Allah ya sauwaƙe. Mustapha, da bari in dawo in bashi amsar tambayoyin da yi.
Na'am.
Na.
Maganar ayoyin da ya ce a yaƙi kafirai, malancin da kake ka taɓa jin na ce kar a yaƙe su? Eh?
Da ni yake tambaya ko
Kai a kai ne mana.
Kai ne inda nake a karatuttuka na ka taɓa jin na ce kar a yaƙe su?
Baka faɗa ba, amma a yanzu ne da kai shirin baka kawo su ba, ayoyin sulhun ka kawo.
A'a, to ai bari ka ji, ba mahallin a yaƙe su na zo tattauna, ballantana an kawo ayoyin yaƙi. Mustapha Art shine mahallin mu?
Ba shi ba ne.
Amma malam ya warware
Batun sulhu
ba ne, ya
shubuhohi. To yana daga ciki wannan shubuhar ya kamata malam ya kawo don ya warware ta.
Ya haƙuri. Wace?
Kamar misali malam da ya kawo inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah, kaga ai ba kamar wata aya ce da waɗanda ba sa goyon bayan sulhu suka dogara da ita. So malam ya kawo ta dan ya warware wannan shubuhar. Ka kama malam ka kawo ta ka warware ta. So da malam da ya zo tattaunawa, musamman a masail, in mutum malam zai tattauna, in ya tattauna na sulhu zai ce to misali akwai ayoyin da suka nuna a yaƙe su, amma ga dalilin da yasa yanzu mu muka goyi bayan sulhu, ba mu goyi bayan yaƙin ba.
A'a, ai yanzu kafin mu zo nan, shin a karatuttuka na ka taɓa jin inda na ce kar a yaƙe su?
Ban taɓa ji ba.
Wane tsawon lokaci kuma na ɗauka na ce ana a zo a yi sulhu?
Ban san adadin lokacin ba, dan ni ga baki ɗaya wannan sulhun da ka shigo na ƙarshen nan shine na san.
To kaga abin da baka sani ba, yanzu kana Najeriya, da Allah in na tambaye ka na ce matsalar nan a ina ta fara, yaushe ta fara? Ka san yaushe ta fara, ina ta fara?
Zan iya dai kirda da shekarun da ta fara.
Shekara nawa ta fara yanzu?
Aƙalla ni dai na san ta kusan fiye da shekara 11 zan iya cewa.
A'a, to ba ina ne shekara 11 ba, kawai yanzu tambayar ka na yi. Wannan matsalar yanzu a wane yanki ta fara, a wace shekara, shekarar ta nawa yanzu?
Shine na faɗi shekarun. Amma ban iya cewa ga ranar da yankin da ta fara ba, dan sai da ta yi ƙarfi sannan wanda yake bincike a kanta shi zai san asalin lokacin da ta fara. Amma lokacin da ta bayyana.
To kaga yana daga cikin matsalolin da muke samu. Tunda Allah ya ce mana wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka sani ba, baka da ilimi akan shi, kakka bibiye shi. To da dukkan waɗanda ba su da tafasiri akan matsalar tsaron nan da za su yi haƙuri dan Allah su zama masu saurari, to da sun sauwaƙe mana matsalolin nan. Shine shawarata. Yanzu kai tambayar ka ne na ce maka a ina ta fara, yaushe ta faru.
Ai akwai bambancin da abu ya fara yana ƙarami. Akwai bambancin abu ya fara yana ƙarami. Galibin mutane waɗansu ba za su san da shi ba sai waɗanda suke kusa da shi.
To shine yanzu ni da na san inda ta fara da yadda aka yi ta zama haka, idan ina bayani, in na zo na tattauna matsala, dan Allah kai ba mai sauraro ya kamata ka zama ba.
daga baya Ai kamar ka alakanta matsalar da addini. Shi yasa na shigo na tambaya.
To yanzu Mustapha Art, tambayar da yayi na farko dai, tun da nake a karatuttuka na bai taɓa jin na ce kar a yaƙe su ba.
Haka ne.
Balma ina faɗa ina cewa jami'an tsaro su yi nasu aikin, mu kuma mu nama aikin. Haka nake faɗa. A wajen sulhu kuma muna faɗa musu ka'idar da Allah ya faɗa, idan wasu suka yadda a zauna lafiya, wasu ba su yadda a zauna lafiya ba, Allah ya ce fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Sannan abin da ba ku gane ba, ba fa dukkan yan bindigan nan ba ne ma suka sallama suka yadda a zo a zauna ba a tattauna da su a yi sulhu. So kaga abin da ban taɓa faɗa ba, baka ji na kore ba, bai kamata yanzu ka kawo shi ka lizinta min shi ba. Ka ce wai in na kawo wa'annan ayoyin sai na kawo wa'annan ayoyin. Ba mahallin maganar yaƙar su muka zo yi ba, dan ba shi ba ne ɓangaren da na ɗauka. Kaga ɗan uwa, idan zaka je ka zama jami'in tsaro yanzu, kai ma ka shiga ɓangaren yaƙin, taka gudunmawar da ka bayar kenan. Kaga wallahi kana da iko ka shiga kai ma a matsayin ka na ɗan ƙasa ka shiga ɓangaren yaƙin. Amma dai mu mun ɗauki wannan ɓangaren.
Dan wa kai ka zaka yadda ka je wannan dajin nan ko ba za ka je ba, ka shiga?
A yanzu ba wannan matsalar ka ba, ya faɗe ta ne a matsayin
A ni nake tambayan ka domin yanzu ina tambayan ka, in aka ce ka je dajin nan za ka tafi?
A kowace ƙasa akwai sojoji, ba kowa aka ce.
Amma kai dai baka yawa, kai dai baka yawa ku.
Yau in ni soja ne, in ni soja ne ina cikin sojoji.
Na sani, ina tambayan kai a matsayinka wanda ke abin na damun ka, ba ka shiga ka kamo turji.
Na'am.
Na yahi maka tambayan, bismillah.
Mun gode, Allah ya saka maka.
Mustapha, tambayar sa ta biyu da yayi.
Na'am.
Ya haka ne. Ai ta biyu, wace tambayar ka ta farko?
A wannan ka gama, wannan ba tambaya ba ce, kamar na koma baya ne
Mustapha, tambayar sa da yayi ta biyu.
Tambayar
Tambayar sa ta biyu da yayi. Tambayar sa ta biyu da yayi.
Na'am.
Da yake cewa wai ba su fi sun fi ƙarfin gwamnati ne shi yasa za a yi sulhu.
Na'am.
Akwai lokacin da ko kana da ƙarfi ka fi ƙarfin abu, ba kowane mataki ba ne kake amfani da ƙarfin. Akwai lokacin da ko kana da ƙarfi kana iya murƙushe abu, ba kowane lokaci ba ne kake ɗaukan mataki na ƙarfi akan abu. Na baka misali yanzu, shin kafiran da annabi ya yi sulhu da su a Hudaybiya, annabi yana iya yaƙar su ko bai iyawa? Sun fi ƙarfin annabi ne shi yasa ya haƙura ya yi sulhu, ko yana da ƙarfin da zai yaƙe su maslaha ta sa ya yi sulhu?
Zai yaƙe su, amma a lokacin kafirai suna da ƙarfi.
A'a, baka ban amsa ba.
Tun da bayan ya
Da haka ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, tambayar shin ƙarfin annabi suka fi shi yasa ya yi sulhu, ko annabi yana da ƙarfin da zai yaƙe su kuma ya zaɓi sulhu?
Akwai bambancin da za ka iya yin yaƙi da kuma in ka shiga
Baka ban amsa ba. Baka ban amsa ba.
Na gaya maka.
Eh, ina zuwa. Eh, sun fi ƙarfin annabi ne shi yasa ya yi sulhu, ko annabi yana da ƙarfin da zai yaƙe su kuma ya zaɓi sulhu?
Shi ne ai nace, yawwa, shi ne nace akwai bambanci tsakanin kana da ƙarfi, kana da za ka iya shiga yaƙi, da kuma idan ka shiga yaƙi za a iya cinka da nasara.
Shi ne na ce maka, ni yanzu ai baka ban amsa ba. Ka dai yadda cewa annabi ya yi sulhu.
Na faɗa maka.
To shin annabi yana da ƙarfin da zai iya haƙuri?
Yana da sojojin shiga yaƙi.
A'a, yana da sojojin shiga yaƙi.
Aha.
Kana nufin kenan ƙarfin annabi aka fi shi yasa ya sallama ya miƙa ya yadda da waɗannan sharuɗan?
A'a, ba lallai ba.
A okay, me?
Shi ne ce ma akwai bambanci tsakanin mutum yana da
Ai baka ban amsa ba. Domin kai yanzu in na fahimci magana ka, kana so ka nuna cewa annabi yana da ƙarfin shiga yaƙi ne kaɗai, amma ba wai ya fi ƙarfin su ba ne. Magana ka abin da take nunawa kenan fa.
Na'am.
Eh?
Eh.
Wanne ne daga ciki? Shin yana da ƙarfin ya yaƙe su ya haƙura da yaƙin ya yi sulhu, ko a'a fin ƙarfin shi suka shi yasa yi sulhu?
A yana da ƙarfin shiga yaƙi.
A ba maganan ƙarfin shiga yaƙi ba. Ana ga ta malam, ba za ka yi mana dabara wajen magana ba. Abin da nake tambaya, shin annabi yana da ƙarfin da zai iya yaƙar su? Shi yasa tare da haka ya zaɓa ya sulhu, ko yana da ƙarfin?
Yana da ƙarfi.
Yana da ƙarfin. Ashe ko idan annabi yana da ikhtiyari a matsayinsa na shugaba, yana da ƙarfin da zai iya yin abu, maslaha ta sa shi ya zaɓi hanyar tattaunawa don warware matsala. Ashe ko shugabanni akwai lokacin da ko suna da hanyar amfani da ƙarfi, maslaha na iya sa su zaɓi hanyar tattaunawa. Kai abin da kake so sai na tabbatarwa da mutane, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Abin da kai kake so sai na tabbatar maka, sai na tabbatarwa da masu saurare, ai raunin gwamnati ne yasa za a yi sulhu. Wani kuma yana nuna maka haɗarin magana. Ka gane? Ita ɓangaren sulhu a wanda ake kallo, masalihu da mafasidu ake kallo a gina sulhu a kansu, ba magana ba ce a lokacin ko kana da ƙarfin da zaka murƙushe mutum. Ya haƙuri da Allah malam, ba misali ba. Ni fa da na zo na karatu a nan fa, ayoyi da hadisai na zo na kawo. Kuma a muhallin da muka fara magana da kai, ka yadda cewa ana sulhu da 'yan ta'adda.
Ana sulhu. Amma sai
To tun da ka yadda ana sulhu da 'yan ta'adda, ai magana ta ƙare a yi.
A sai sun gagari a yaƙe su. So sai a ga maslaha a
To shikenan. To in ko ka yadda waɗanda annabi ya sulhu da su sun fi ƙarfin annabi ne, shi yasa annabi ya zo na ya sulhu da su.
Na'am.
Tun da ka yadda 'yan ta'adda ne, fin ƙarfin annabi suka, shi yasa ya zo na ya sulhu da su.
Ai wannan sulhu ne tsakanin gwamnati da gwamnati. Yanzu in ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya suka zauna za su yi sulhu, wannan kaga ba wanda zai ce ga wani abu.
Ni yanzu kafin mu zo tsakanin gwamnati da gwamnati, mahallin niza Mustapha, yanzu ka yadda idan tsakanin gwamnati da gwamnati ne ana sulhu da 'yan ta'adda kenan?
Insha Allah.
To ai su ma waɗannan mutanen a area da suke gwamnati ce a wajen mutanen da suke rayuwa a ƙarƙashin su. Kai ne baka sani ba, kai da baka taɓa zuwa gurin ba.
Akwai gwamna ai.
Mustapha, Wannan da Allah zai bata mana lokaci ne da Allah.
Me amfanin gwamna?
Ya ma bari a bashi amsar da ya tambaya. Bai bari ba.
Mun doko wani
Magana ta ƙarshe da yayi. Magana ta ƙarshe da yayi. Tunda ya yadda cewa a hali na lalura abin da yake haram ne yana iya halatta. To kaddara ma cewa ba aya ba hadisi wacce ta ce a yi, tare da mun kawo ayin. Tunda ya yadda lalura na iya sawa a yi. Da ni da shi cikin mu babu wanda zai ɗauki mamarsa ko babansa ya kai su asibiti shekara 1 da jinyar su. Kullun ciwo na ƙaruwa baba yake bai ce kuma ya rantse da Allah haka zai ajiye su asibiti ya ci gaba da jinyar su ba tare da neman wani solution ba. Idan baka iya wa babanka da mamarka irin wannan mu'amalar, dan Allah ya za mu zo al'ummar annabi yau matsala ta ɗauki shekara 17. Shekaran matsalan nan fa shekara 17 ba. Kaga in yaro ka haife yana ƙarami yanzu ya zama matashi a cikin fitinan nan, a area da fitinan nan ta faru. Sannan kuma ku ce a'a dole hanya ɗaya za a bi a shekara 17 bala'i na mamayan al'umma ba za a canza yanayi ba. So magana 'yan siyasa da kuke ta yi, kuke ta a to tunda kuka yadda su ne shugabanni ya za a yi da su? Za a canza su ne ko ya za a yi? Abin da 'yan siyasa za su kira mu su ce a zo a yi in na alheri ne ana tare, in ba na alheri ba ne ba a tare. Tunda kun yadda sulhu Allah ya ce a yi kuma ya ce wa sulhu khair, yin sulhu shine zama alheri. Dan sun kira sun ce a zo a yi, saba ma Allah suka ce a yi. Mustapha, ban so wani ya sauke ma daga topic ɗinmu da aka fara. Shi dai ya yadda cewa wa'annan 'yan ta'addan za a yi sulhu da su, kala su magana ta ƙare.
Ya ƙare. Shine abin da pointin da ake gada makai all this while. Ga wani kira nan, mun ɗauki kira guda biyar, wani ya zo ya amsa wannan tambayan ga ku zo ku amsa. Wa alaikum salam, ya sunanka daga na kira?
Zafadu.
Na'am dan wa.
Barka da wannan shirin.
Barka ka dai.
Fatan kuna cikin goyon lafiya.
Alhamdulillah, mi ka tambaya? Sheikh Asadus Sunnah na jinka. A'a. Ah, dan wanga dajin nan dai ba haka shiga. Domin Kibla FM ka kira kawai. Shekara zana. Nan Kibla FM ka kira. Dajin nan ba za ka shiga ka kawo turji ba. Ga wani kira dan, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Mr. Ford.
Na'am, ya sunanka daga nake kira?
Kana magana da Masaudu Yusuf daga jihar Kebbi.
To, bismillah. Mi ka tambaya?
Ni tambaya na guda ɗaya ne.
Na'am.
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi sulhu. Kuma sulhu abu ne mai kyau. To amma shin da wasu irin mutane yayi sulhu? Shine tambaya na.
A inda haka yanzu ka kama shirin.
Shin da barayin ne?
Yanzu ka kama shirin kenan, ba ka ji tun farko ba.
To gaskiya yanzu na hau.
To kaga wannan bayanin an yi, ka sake jin tun farko. Za mu doko another call. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ke kira daga na ke kira?
Muhammad ne daga UAE.
Sheikh Muhammad daga UAE, welcome to Kibla FM. Ga Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yana jinka.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Allah.
Malam kuma Allah ya taimake shi, Allah ya karfafe shi.
Amin, amin.
Dukan wanda suka ce ba su son sulhu nan, ba su kwashe iyalansu su kai wurin nan, su zauna wurin, she su yi kira, sannan su yi magana, she mu fahimce su.
Kasu zauna cikin air conditioner na suna jin daɗi suna wannan maganan nan.
Eh, ka gane. Sannan kuma malam ya yi karatu, da ya yi karatu, kagan ya kawo hujjoji.
Kan ɓangaren da shi ya kama. Kuma musulunci, addinin mu ya yarda da wannan. Shi ya kawo muna hujjoji da dama. Da kowa ya shigo ya tambaye shi wannan magana kamar addini ya yarda yi sulhu da su, she ce eh. To tun da eh kuma, amma kada kawo muna amma, kamin ka ce amma, kwashe iyalanka ka kai wuri ka ga yadda abin yake, sannan ka ce amma. Amma ba ka kwashe iyalanka ka kai wuri sai ka ce muna amma. Amma ne mu ba za mu fahimci wannan ba. Muna ganin yadda mutane ke mutu, ake yanka mutu kamar rago, ba ka kai kwana, ba ka ci abinci, kana nan kamar ya me ke faruwan ga shi. Yau Allah ya taimaka wasu, Allah ya zabi wasu suna su su yi magana har a samu ko mutum ɗaya ma aka samu aka fidda shi cikin. Allahu akbar, rai ɗaya izini. Inda mahaifinka ne ko mahaifiyanka ko danka ko ƴarka aka ceto wannan ɗayan nan kawai, kafi kowa talla ka ce wallahi malam ba aikin wasa yake yi ba. Amma saboda bai zama ta ɓangaren mu nan ba, ba mu gani, ban sa abin da sa muke haka nan ba. Kuma kasu jira shi malam ya mutu sannan su ce wa malam mutumin kirki ne, yana ƙoƙari. Saboda abin da muke yi Najeriya kenan. Abin da yake ga mu karfafe shi yayi da kyau, amma mu bar jan kafan shi, muna jan shi mu kawo shi kasa. Kuma in hukuma ya gan kamar malam na ƙoƙari, hukuma ya ba malam kuɗi ko a ɓoye ko a fili, malam ya karɓi, kar ya ji da kowa. Bai tambaye su ba, su suka gan kamar yana ƙoƙari suka bashi. Duka abin da suka faɗi duka kowa ke faɗiwa. Kai dai farko kamin kai muna magana, mu ji mu saurare ka, kwashe iyalanka ka je ka zuba su wannan unguwan nan, sai ka zo ka faɗi komai, mun saurare ka. Amma kuna nan kuna wani wuri kuna jin daɗi, ana ta cin kaza, wani ya ci loma ɗaya, sai gobe kuma kai kana nan kana zuwa kana ce wai ba son sulu, ba sulu da su. Haba Mr. Fuad, kuna ma suna ma mutane adalci kenan? Yasa Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya taimake shi, Allah ya karfafe shi, shi da wayar da ke zuwa duka Allah ya kare su, ya ja kwanakin su kuma ya kara ilimi, kuma muna karuwa sosai tunda ba su ce ba sulu. Amin, tunda ba su ce ba sulu ana yi, to kasu kawo muna amma, kamin amma ya zo su kai iyalan su ce amma mun fahimta. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Eh, dan wa Malam Muhammad ya yi zafi sosai. Za mu duko sauran three calls da yake tambayoyin nan aka zo ba amsawa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Mustapha, ni ne na dawo, yankewa ta yi.
To, mi ka tambaya? An ce ku amsa tambaya, mu muna son ku amsa ne she mu auna nakun nan da na Sheikh Asadus Sunnah. Ka gane ku? Wai shin wato waɗanda manzo Allah ya sulhu da sunan kun yadda kamar yan ta'adda ne? Eh?
Ni shawari ne dan ba da dan ba malam.
To.
Irin wannan mutanen da malam yake tattaunawa da su, dan Allah ba ma jin daɗin tattaunawa nan da yake da su, ba ta man lokaci suke, ba za su gane ba.
To mun gode maka. Eh, ka san hakki ne ya kamata ya sauke. Ka gane? Ce sa wani lokacin nan dole ne mutum ka tolerate ya so ka yi bayani. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A ba dan wa ba ka gama da kai da su ba?
Eh, ni ne, amma ban samu damar yin tambaya ba.
Ba kai tambaya ba. Ba kai kake tambaya Sheikh Asadus Sunnah ke rubuta tambayanka ba? Ka ce ba kai tambaya ba.
A'a, kai ka ce mini na hau yanzu ne ko na ce yanzu na hau?
A'a, muryanka ya kama da wanda ya kira da zuwa yi.
A'a, ɗazu ne kake ce mini na hau, na ce yanzu na hau, gaskiya ban tarbi abin tun harko ba.
To bismillah, bismillah.
Eh, to ni tambaya na shine, shin barayin nan sun yi ƙarfin gwamnati ne koko?
Eh?
Shin sun yi ƙarfin gwamnati ne? In sun yi ƙarfin gwamnati ne, a hito a ce mana sun yi ƙarfin gwamnati.
Ba shi ba ne mahallin da muke tattauna. Abinda ake magana, mutane an zo an ruɗe ku an ce ba a sulhu da 'yan ta'adda, kuma wasu akan mumbarori suke faɗa. Abinda muke magana, ɗan uwa, in ka saurari karatun nan tun daga farko, Yahudawa da a tarihinsu suke kashe annabawan Allah, 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba ne?
Ta'addanci ne.
Ana sulhu da Bayahude ko ba a yi?
Ana yi.
Kafiran Makka da suka kori Annabi a Makka, suka kashe mai sahabbai, suka ƙwace mai dukiya, shi ma suka yi attempting din kashe shi. Ya hijira ya baro ta, ya zo zai shiga Makka suka hana shi shiga. Yan ta'adda ne ko ba yan ta'adda ba ne?
Ta'addanci ne.
Ya yi sulhu da su ko bai ba?
Ya yi.
Shin wa'yancan da Annabi ya yi sulhu da su, su ne mafi sharri ko wa'yannan da muke tare da su su ne mafi sharri?
Wayancan ne mafi sharri.
Wane dalili ne ya halatta sulhu da wa'yancan, wane dalili ne ya haramta sulhu da wa'yannan, tare da wa'yancan su ne mafi sharri? Shi kuma Annabi shi ne mafi alheri.
Yawwa malam, to ni a nawa fahimta ne. Haka ne? A nawa fahimta ne. Tsakani da Allah, waɗanda muke tare da su yanzu ko mutane ne waɗanda su ta'addancin su ma yana da bambanci da waɗancan.
To shikenan, bari bambanta mana.
Yawwa, dalili na faɗin haka kuwa shine wayannan fa kama mutum za su yi su je da shi daji su ce sai an biya kuɗin fansa, kaji ɗaya? Na biyu, gari za su zo su kama su babbaka ma garin wuta su ƙone shi, mutum ya fito a halbe shi, a kama mace a yi mata fyaɗe, a yi mata fyaɗe a masallaci, a kama
Saboda haka kai a gurin ka ya aka ji A gurin ka kenan, a gurin ka yaƙar Annabi da sahabbai ya fi sauƙi akan wannan abin da ake yi.
ta haihu. Ba haka nan ba ne, yana dai da bambanci da irin wannan.
A'a, ai abin da muke kallo, mutum fa ya attempting fa yana neman Annabi zai kashe. Allah ne bai bashi sa'a ba. Iri-iri garin da aka haifi Annabi ya gudu ya bar garin. So kai a gurinka kana ganin wannan ɓannar da suke yi, ɓannar da waɗancan suka yi na attempting na kashe Annabi, in kana maganar dukiya, an kwacewa sahabbai dukiya a Makka ko ba ƙwace musu dukiya ba?
An ƙwace musu.
A gurinka kai yanzu gara ta'addancin da aka yi wa Annabi da sahabbai da ta'addancin da waɗannan suke.
Ba haka ba ne.
Ok, to shikenan, yi bayani tunda ba haka ba ne.
Yauwa malam, akwai kisan da kuka karantar da mu shi cewa akwai wani gari, a cikin garin aka take ma wata ɓoye Allah zani, cikin kafirai wani ya take mata zani, ta zabar ta tashi tsirara. Ku karantar da mu wannan, da ta wannan sanadiyan sai da aka yaƙe su. Haka ne ko ba haka ne?
To dama idan aka kulla alkawari da mutum na sulhu, in ya warware ana yaƙarsa ko ba a yaƙarsa?
Haka ne. Eh. Ana yaƙarsa.
Idan aka kulla alkawari da mutum, malam,
To waɗanda nawa aka yi da su? Eh.
ji tambayar da ne, ka dai yarda ana sulhu da 'yan ta'adda?
Eh, na yadda na yi mana in har sulhun na gaskiya ne kuma su suka zo suka nemi a sulhu, ka tuba.
Shikenan, ai ka gama magana. Ka gane, ka gama magana. Su ka gane, ka gama magana. Abin da nake cewa yanzu, dan Allah barin tambaye ka. Kai dan Allah, dan girman Allah, faɗa mana wace jiha kake rayuwa a Najeriya?
Ni? Ina jiha cikin Kebbi, ina Kebbi. Kebbi State.
Jihar Kebbi. A cikin gari wane ƙauye kake, wace local government kake rayuwa?
A Ngaski local government.
Inda kake rayuwa, tsakaninka da Allah, cikin ƙauye ne ko cikin local government ɗin?
Cikin ƙauye ne.
Inda matsalar nan take?
Ƙwarai da gaske.
Eh?
Kwarai da gaske.
Da wa Tsakaninka da Allah fawo.
Tsakanina da Allah ku nake ga ma wannan maganar.
Kai inda kake nan, inda kake nan ana yin wannan abin da kana wurin unguwanka ana wannan abin.
Ƙwarai da gaske ma ko ba ma ko Shi yasa ma nake maka wannan maganar, dan shigowa wanga damar da za a yi kamin ruwan sama ya kama da kyau da kyau, babu wanda ya isa ya ce maka gashi wai ya kwana cikin gidan shi lahiya lau. Babu. Sai da ruwa ya yi ƙarfi ne ya sauka da kyau da kyau, hanya suka lalace yanzu. Ruwa ya kama ta ko ina, rahi suka ɗiba ruwa, shine sauƙin kawai.
Ok, ka ce sai da kenan yanzu abin da yasa kake magana dan yanzu ruwa ya gitta baka cikin fitinan ne. Amma da ruwa bai gitta ba kana cikin fitinan, ba wannan magana za ka yi.
Don Don wannan ya confuse. Ga final column da gaskiya ba za a yi amsa tambayan ba. Ga wani kira na. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ana jina?
Ana jinka. Ya sunanka, daga nake kira?
Suna Isra Alhaji Sulaiman, ina kira daga Abuja, Najeriya.
Daga Abuja. Kai dai ba tambayan ka ko kana kusa da abin nan, domin mun san da kake ba, shi za ka faɗi gaskiya. Bismillah.
To, a ni abin da nake so dai a farko in ce shi ne mu ji tsoron Allah, mu faɗa kanmu kuma mu san cewa mu musulmai ne, kuma duk abin da addinin musulunci ya shar'anta mana ya zama a ce shi ne za mu, ba wai son zuciyarmu ba da kuma wani tunani na daban. Abin da nake so na ce shi ne wannan abubuwan da suke faruwa a Najeriya ba za a danganta shi irin 'yan ta'adda ko kuma kafirai wanda suka kasance a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ji malam yana faɗin cewa bai kamata duk wanda ka ji ya goyi bayan wai bai goyi bayan sulhu ba dan baya can ne aka yi, ko baya garin, ko ba a ɗauki maman shi ba, ko ba a ɗauki wato wani nashi. Gaskiya idan muka ci gaba da irin wannan tunani, to har abadan duniya ta'addanci ba zai taɓa ƙarewa ba a duniya, ba za kuma a daina ba. Saboda a nan ya nuna muna tsoron rayuwa, kuma muna tsoron, muna son rayuwa, muna tsoron mutuwa. To duk inda lokacin da ya kasance mutane suna tsoron su mutu, shi ya sanya za ka ga irin in dai akwai za a ringa tsoron mutuwa, to lalle ta'addancin da ake yi a Najeriya. Da haka wannan cewa wai a tsaya a yi sulhu da su ko wai kada a yaƙe su ko wani abu, wani abu ne wanda yake nuna cewa akwai wani abu na tsoro ko wani abu na abu na, kuma hakan zai ba wasu dama idan sun ga
Alaga ta malam, kai da kake Abuja, kana Najeriya, dan Allah matsalar nan a ina ta fara a Najeriya, yaushe ta fara?
A ni yanzu abin da nake so na faɗa ba maganar wai yaushe ta fara ko yaushe ta fa'a abin nan ba. Shin me ka'ida ta addinin musulunci da ya ba da ga yaƙar 'yan ta'adda? Sulhu da 'yan ta'adda wanda ba addini yake karewa ba, wani addini shi yake karewa ba, ba kawai shi zaluncin kawai yake. Shin wannan a ina ne addinin musulunci ya ba da damar cewa wai a yi sulhu da shi? Kuma ai Allah subhanahu
Yanzu a dunkule maganar da muka kawo kafin a zo a yi tafsiri, wayancan 'yan ta'addan da Ƙur'ani ya ce a yi sulhu da su tsakanin Yahudu da kafiran Makka da Annabi sulhu da su da wayannan, dan Allah suwaye mafiya sharri?
Waɗancan su ne mafiya sharri saboda su shirka suke yi.
A'a, ina zuwa. In a matsayinsu na 'yan ta'adda, addinin musulunci ya yadda ana iya yin sulhu da su ko ba a yi?
Eh, 'yan ta'adda ai ta'addanci nau'i nau'i, saboda su
Yau wato kaga
kafiran da aka yaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙa, su ma Allah ya kira su da 'yan ta'adda. To amma wani ta'addanci ne suke yi? Ta'addancin da
Daga cikin ta'addancin nasu har da kashe mutane akwai. Su Yahudu mustawar ta'addancin nasu ma annabawa suke kashewa.
Ƙarshen maganan kenan. Allah akbar.
Su waɗannan mutanen namu na Najeriya masu kidnapping ba wani ke faɗa da su, da su ke faɗa da mutane.
Danwa tun da an ce yan ta'adda ne, dan an kai ta'addanci akan annabawan Allah da in kai shi kan ni da kai, akwai bambanci fa, akwai bambanci. Wanga annabawan Allah ne, annabawan Allah ne, ko ba gane ba? Shi yasa wannan amsan ga ya kamata ka faɗi shi daidai, ba wani kame kame. Annabawan kai musu ta'addanci ya fi nauyi ka yi mani da kai, shi sauƙi ne kawai.
Fu'ad, menene malamai suka ce dangane da Irin waɗannan 'yan ta'adda, ba wanda suke kira ko suke da gwamnati.
Ai yanzu tun da ka zo, Allah ya sa kana da ido a karatu, dan uwa. Ai dama abin da muka ce, in fahimtar kuskure ne sai a gyara mana. Sai ka karanto abin da malamai suka ce. Ni kuma kafin ka karanto ka ce ga abin da malamai suka ce, ai na karanto ai maganan abin da ya shafi sulhu da biya da wasu abubuwa, kuma ƙawa'id na ilimi ne amfani da su. Inda na san malam ya yarda da ƙiyasul aula. Inda mace da namiji suna rigima, Allah zai ce sulhun su alkhairi ne. Domin babu aula al'ummar da take rigima tsakaninta ta ɗauki makami aka zubar da jini a yi sulhu. Akwai abubuwan da ba na so in shiga tafsilin, ya haƙuri. Saboda na faɗa na matsalolin suna da alaƙa da matsalolin tsaro ne, ba zan shiga ba.
Da muke so malam ya fahimta nan fa, shi musulunci yana magana ne akan idan ɗaya da ɗaya ana rigima, wannan da wannan suna rigima da juna, to a yi sulhu. To su wannan 'yan ta'addan wa ke rigima da su? Ba fa wanda ke rigima.
Malam ba A kara maka dawo, matsalan nan baka santa ba.
kawai haka nan.
Abin da ya kamata kai tambaya ka tafi.
Ba maganar ban san matsalar nan ba ne ba, tunda a Najeriya ne. Ya za a ce duk ɗan Najeriya a ce bai san wannan matsalar ba? Dole ne.
Ai na tambaye ka, na ce maka ina matsalan nan ta fara, yaushe ta fara, mai dalilin faruwarta.
Mu musulmai ne, dole sai mun duba mai musulunci ya ce kafin mu
A'a, ba maganar musulmai ba ne, ai yana cikin sharaɗin musulunci. Abinda baka sani ba bai kamata kai magana a kansa ba. Matsalan nan yaushe ta fara, a ina ta fara, mai dalilin faruwarta.
Matsala ne ta fara, yaushe ta fara, yanzu dai ba cikin ta muke ba.
A to tunda baka san ma a ina ta fara ba, yaushe ta faru, mai dalilin faruwarta, ai bai kamata ka zo kana bata min lokaci akan abin da kai kanka baka san ina ya faru ba, yaushe ya faru, mai dalilin faruwar abu.
A'a, ai yanzu dai cikin ta faruwa, yanzu ya faru.
A'a Mustapha, matsalan nan duk wanda zai mata adalci, domin kowace irin matsala, ko likita ne in zai magance cuta ba zai fara maganinta daga sama ba. Wallahi sai ya san daga ina sos ɗin matsalar take, me ya haifar da matsalar, sannan yake iya zuwa inda matsalar ta faru da abin da ya haifar da matsalar, sannan ya magance matsala.
To danwa, hey, bonus call, ya sunanka, daga nake kira? Za mu kullun line domin kun ba ku kawo amsan nan. Na'am, ya sunanka?
Sunana Abdulkarim, ina kira daga garin Kano.
Daga Kano, to bismillah.
Malam Abdulkarim, muna jin ka.
Yawa. Yawa, to Sheikh, ni tambaya ta gaskiya, ko in ce abin da zan faɗa game da wannan al'amarin shine su wayannan misali bandits ɗin, game da yanayin wannan abubuwa da suke yi. Wannan sulhun an yi shi a baya ko ba a yi shi ba? Idan ko an yi shi, shin me ya haifar? An zamanto cewa banda wanda misali muka gani na Kaduna, banda wannan, daidai ne idan na ce majority na sulhun da aka yi bai zamanto an samu nasara ba, bi ma'ana sun warware sulhun ba su ɗaya ba su biyu ba. Haka ne, malam?
Ina jin ka.
Saboda ni a fahimta ta gaskiya, wa'annan mutanen an yi sulhu da su kuma sun warware sulhu kama ba ma wannan sulhun ba. So ya zamanto cewa ko da kaga an yi considering, an dubi ha fuskar sulhu, kuma wannan abin ya zamanto ana ta warware shi, akwai gaskiya alamun cewa wayannan ba za a samu sulhu da su ba. Kuma kamar a bayanan ka, ina tunani da na ji, ka iya gyara mana ne kuskure na bidiyo na farko bayan dawowar ku, sun yi ikirarin cewa za su ba da makamai, amma shi tambaye shine gaba ɗaya makamansu ne za su bayar ko kuma a'a? Kaga idan ba su ba da makamansu completely ba, kaga wannan yana nuna cewa ba su shirya a yi sulhu da su ba. Idan har sulhun za su yi, su ba da makamansu completely kuma su dawo cikin mutane a ci gaba da zama da su, kaga wannan sai mu tabbatar cewa
Malam, kana Najeriya?
Na'am.
Kafin in baka amsa. Dala Tompolo dan ta'adda ne ko ba dan ta'adda ba ne?
Eh, dan ta'adda ne.
Dala da aka yi sulhu da aka ji, Da aka yi sulhu da shi a Niger Delta, Tompolo ya ajiye makaman shi ko na riƙe da makaman?
Eh to, gaskiya ban da ilimi akan wannan sulhun nasa, amma na san dai dan
Sannan Tompolo, ko ka san cewa yanzu shi aka ba kula da harkan ɓangaren haƙe harka mai, duk wata ana biyan shi sama da biliyan, sama da miliyan 4,000?
A ban san wannan ba.
To kaga ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, malam, yanzu dan Allah kana ka ce daga birni kake ko?
Eh, ina da Kano ba.
Birni wace local government ko cikin gari?
Cikin gari dai nake.
To ai kaga matsalar da nake faɗa, kai tunda ɗan birni ne kana cikin gari, garin ma Kano, kaga irin wannan matsalar duk irin ku saurara ya kamata ku yi, ba ku san halin da ake ciki ba.
Eh to, amma Sheikh, irin wannan idan ka ce misali sai dai mu saurara, ba wai lalle fa abu sai ya shafe ka zai zamanto cewa za ka iya magana ba misali.
Ai bari ka ji, Malam Abdulkarim, yanzu
idan aka ƙyale shi zai iya zuwa ya cin mana mu ma.
Ai dalilin da yasa muka tashi muke aikin kenan. Bari ka ji, kana daga cikin dalilin da yasa muke tashi muke aikin kenan a yanzu. Inda bala'in bai zo ba mu tare shi kar ya zo. Inda ya zo kuma mu je a magance shi. Dalilin da yasa muka tashi ake wannan aikin kenan yanzu. Maganar sulhu da kace an yi a baya, a gurare da yawa an yi. Da Allah, ka san wani guri da aka yi sulhu da sharuɗan sulhun? Ka san wani guri a baya da aka yi sulhu malaman addini ne suka yi jagoranci?
Eh, akwai suluka dai da Sheikh Dr. Dan gidan marigayi Abubakar Gumi, Dr. Ahmad Mahmud Gumi.
Dr. Ahmad Gumi ko da ya je babu inda ya yi sulhu tsakanin shi da su da gwamnati ko da wasu mutane. Lokacin ya je da sunan karantar da su ne, don gwamnati a lokacin bata ma yarda da idea ba, ballantana a yi sulhu da su.
To amma Sheikh, akwai abubuwan labarin da muke gani a social media muke ji game da su inda aka yi sulhun ma, bayan kun yi sulhun abubuwa sun zamanto an ƙara samun wasu mutanen da ya zamanto cewa an far musu.
Malam, kwanan nan ba kuna nan aka zo aka fitar da labarin cewa wani ya yanka mutum 38 ba, hankalin mutane ya tashi? Wannan labarin da aka bayar gaskiya ne ko ƙarya ne?
Eh to, gaskiya ba zan ce gaskiya ba ne, ba zan ce kuma ƙarya ba ne ba. Amma dai na
Yanzu duk labarin da ka san shi a social media ne ake kama shi a matsayin hujja? Saboda abin da zai nuna maka wannan labarin ko da ya yaɗu ba gaskiya ba ne. Akwai wanda ya nuna maka bidiyon mutanen an yayyanka su?
Eh to Sheikh, irin wannan abun misali ai ba zai a ce duk barnar da suke da yawa wanda muke ji ai ba wai lalle ne kuma sai an ɗau bidiyo ba, kamar misali wanda suke
Ban baka misali, kwanaki cikin Ramadana akwai wani alaramma a Katsina da baban shi da aka ce shi ma an kashe, wanda malamai har sun fara yin jaje da ta'aziyya. Daga baya ta bayyana wannan labarin gaskiya ne ko akasin haka?
Ya fito, ina ga na ga hirarsa ma kusan wata ɗaya da ya wuce.
To kaga ba duk labari ba ne a social media in an gan shi za a ɗauke shi. Mu fa al'ummar musulmi, dalilin da yasa kaga Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu kenan fa. To mu tabayyanu din da Allah ya ce muna al'ummar musulmi shine abin da ba ma iya yi yanzu.
Ya amma shi ai ba cika ƙaryata ba, misali zai iya kasancewa gaskiya, zai iya kasancewa ƙarya.
Ba ce ka ƙaryata ba, kuma ba ce ka ɗauka ka yaɗa labarin da zai tada hankalin mutane baka da tabbas ba.
Na'am.
Haka ne?
To amma shi eh haka ne tabbas.
Kai fa yanzu baka da wani guri da aka yi sulhu, kasan sharuɗan sulhun da aka sa. Domin a baya akwai tambayoyin da na ta yi. Na ce duk inda aka ce an yi sulhu da su a baya, dala condition ɗin da ake sawa a wajen sulhu, idan an gama su suke fara karya sharaɗin ko waɗanda suka yi alkawari da su su suke fara karya sharaɗin, ko akwai inda suke karya sharaɗin, akwai inda ake karya sharaɗin su masu karya? Sannan a bayan, a duk inda aka ce maka an yi sulhu, malaman addini ne ke jagoranci. Sannan a baya da ake sulhu, gwamnatin tarayya na da hannu ko ba ta da hannu?
Na'am, yanzu Sheikh, ni tambaya ta bi game da wannan shine akwai magana da kai na cewa kamar ka nuna kamar 'yan sa kai su suke kusan Illar su ta fi ta nan yan
Nan gurin da na yi magana, alaga ta Malam Mustapha.
Na'am, Sheikh.
Mustapha.
Na'am.
Nan gurin da na fara magana har na zo nan na yi maganar 'yan sa kai.
Ba kai fada wani abu game da su ba.
Eh, amma kuma kaga ai kamar yana da alaƙa
Ya haƙuri, ala gafarta malam, so kake ka gane ka sauke mu daga wani abu mu tafi wani abu. Ai yanzu kai kana Najeriya, ɗaya daga ya haƙuri, ɗaya daga cikin illar 'yan sa kai, ai kun ganta lokacin da suka kashe muku mutane a jihar Edo.
Eh, amma kuma illar su dai wanda ai bata kai wanda suka kashe na Edo misali, har yanzu bata kai rabin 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 wanda ya zamanto cewa an samu matsala da na yan banditry ba, tunda nawa aka
A'a, wannan kuma ba za ka sani ba, shi yasa kaga ala gafarta malam.
cewa kai Tafi. Ni Ce da yan sa kai yake da shi har zai fi wa'annan.
Allah gafarta malam. Ala gafarta malam. Ala gafarta malam. Ya haƙuri, a'a, ai ba za ka ƙarasa ba, za ka ƙarasa ba, saboda wannan ba shi ba ne topic ɗinmu. Yanzu dan Allah barin tambaye ka, malaman addini za ka iya faɗa min guda nawa 'yan sa kai suka kashe?
A'a, ba zan iya gaya maka ba.
To da Allah ka bar wannan magana.
Eh, amma in ka gaya min ka
Mustapha yana so ya sauke mu daga abin da ba shi muke magana ba.
Dan wa kana no off the topic. Off the topic.
Eh, to amma ma
Ba shi muke magana ba, saboda maganar da asalan ban yi ta ba. To kar ma ka kawo mana ita nan, ka ji wani ya ba da tallar wani abu a can gefe, kai ma sai ka ɗauko tallar abin nan sai ka kawo mana.
To akwai tambayar da na ji ana yi game da cewa
A'a, wannan tambayar duk da za ta a nan, idan ba ta da alaƙa da topic ɗin da na tattauna a yanzu, ka ajiye ta.
Eh, to amma me topic ɗin ne? Ba yana muna magana ne akan misali yanayin sulhu da 'yan ta'adda ba? Ba shine topic ɗin ba?
Abin da nake magana, ka dai yadda cewa ana yin sulhu da 'yan ta'adda a mustawa ta farko waɗanda sun fi waɗannan ta'addanci. In ka yadda shi kenan, in kuma baka yadda ba, yadda wani bawan Allah ya faɗa, shikenan. Tun da baka yadda ba, sai ka kwashi iyalinka sai ka koma inda fitinar take sai ka zauna. Tunda ka yadda, sai ka kwashi iyalinka ka koma inda fitinar take ka zauna.
A ba zai yi ba.
Yanzu shek, kamar ni ne yanzu misali sai in ce maka dan kana magana akan harkar Palestine ko Isra'ila, me zai sa tunda yan uwanka ne musulmai tattara iyalinka ka je a yaƙi da kai a Palestine? Kaga wannan ba hujja
Amma ka yadda ana iya yin sulhu da Falastina da Yahuda ko ba a yi?
Ban ji ba.
Ana iya yin sulhu da Falastina da Yahuda ko ba za a iya yi ba?
Eh, za a iya yin sulhu da su, amma ai wa'annan
Ka gama magana.
Dan wa kaga wurin nan, dan wa mai kira, sama kuri, sama kuri, ka mu warware wannan maganan ga. Sai ka sani sunna maganan ga gaskiya akwai point nan. Domin abin da yasa kaga wa'anda ka wannan ta mai kace Sheikh Musa Sadi Sunna ke tambayan mai kira wai shin za ya a yi sulhu tsakanin Israel da kuma Palestine ko ba za a iya ba? She mai kira ya ce za a iya. To amma muka duba nan fawo, mutanen da aka kashe daga Gaza ai ya fi abin da aka kashe daga Arewa.
To shikenan, ka ƙyale su. Ai malam fa daga nan zaka wasu sun sama kansu wata
La ila dan wa explain, dan wa explain da maganan ka, domin kaga abin da aka yi daga Gaza, wato adadin ya fi abin da aka yi daga Arewa fawo. Munin shi ma ya fi.
Magana, malam Fuad.
Yi magana, yi magana, ina son in fahimce wannan abin ne.
Idan ka haɗa misali maganar Gaza da na Palestine, kaga ƙarfin su ma kwata-kwata ba ɗaya ba ne ba.
A barnan da aka yi, barnan da aka yi.
To yanzu magana shine tsaya, na farko kenan. Na biyu kuma kamar gwamnatoci ne wayannan guda biyu, misali Palestine da su Isra'ila. Su kuma wayannan a'a, mutane ne 'yan ta'adda ƙarƙashin gwamnatin Najeriya wayanda
A gurin Isra'ila.
A'a, dan wa ka san Isra'ila, saman kuri, ka san a wurin mafi yawancin mutanen duniya ma suna kallo Isra'ila kamar ba gwamnati ba ne, don ƙasar nan kasan sata ne, ka san wannan ma. Amma duk da suna da, duk da musulmai na da wannan, ina kawo ka, duk da musulmai na da wannan, duk da musulmai na da wannan fahimtar na wanda ke wannan fa ya yarda da kuma sulhun nan, amma ya yarda kuma kamar kasan sata ne. Kaga she nan ma ba kallon su gwamnati.
Eh, to ai abin da ya
Kamar yadda ita Isra'ila tana kallon Falastinawa a matsayin terrorism ba.
Gaskiya ne, ka gani.
Ya kamata ya san.
Kamar yadda ita ma Isra'ila tana kallon Falasɗina a matsayin terrorism ne.
Gaskiya ne.
Sannan Isra'ila ta fi ƙarfin Falasɗinawan, kowa ya sani a bayyane. Amma kuma akwai gejin da ake kaiwa tana yadda a yi sulhu. Ka duba rashin adalci, ka yadda
Shine malamai
ka yadda a yi sulhu da Bayahudi.
Ya ce shine ai.
An ga ta malam, tun da dai ka yadda ana sulhu da Bayahudi, ai shikenan ai.
Malamai suna magana akan ƙarfin mutanen da ake magana akan su. Ana magana akan sulhu da 'yan ta'adda wanda aka fi ƙarfin su. Kaga can kowa ya san Isra'ila sun fi Falastin ƙarfi, magana ta gaskiya, kowa ya san wannan.
Tana sulhu da su ko ba ta yi?
Ƙarfi. Bandit sun fi Najeriya, sun fi
da su ko ba ta yi? Abin da nake cewa, tana sulhu da su ko ba ta yi?
Eh, ai saboda musulmai suna da weakness a lokaci, ba mu da ƙarfi misali a wannan
A'a, ai ba wai maganan ita mu ɗauka daga ɓangaren Isra'ila a matsayinta na ɗaya ɓangaren, tare da tana da ƙarfin da za ta murƙushe abokan gabanta. Amma tana yin sulhun ko ba ta yi?
Shine na ce maka wannan sulhun ai
A da ƙarfi ake sawa kowane lokaci.
Ƙarfi ne.
Mustapha, In na fi ƙarfin ka kawai nike ka zan yi maganan a tattauna ba ta ma taso ba.
Ba mu da ƙarfi. Amma ya ai kowa tattauna kake da shi, ni na yadda ka ƙarfi na, amma misali gaskiya muke ne ba. Ina
A okay, gaskiya kake nema.
Kawai yake ba misali.
To ai an riga an gama a yanzu. Ai ɗan uwa, tunda ka yadda ana yin sulhu da Yahudawa, tare da kuma shirin Yahudawa da kisan da suke yi na ta'addanci ya fi na wa'annan.
A ban yadda ba.
Ai shikenan, magana ta
Akwai condition, akwai condition malam. Ana yin sulhu da su idan ya zama ba mu da ƙarfi, amma idan muna da izza, muna da ƙarfi, suke mana wannan cin.